True life story. Wannan labarin ya faru ne da gasken gaske, ba ƙagaggen labari ba ne. A cikin wannan labarin za ku ji ne yadda wani tsoho ɗan shekara 55 ya yi wa ‘yar shi ‘yar shekara 15 ciki katam. Wannan labarin ya faru ne a ɗaya daga cikin jihohinmu na arewa, na arewacin Najeriya kenan. Wannan labarin ya faru ne a shekarar 2020 zuwa 2021. A yayin da wani tsoho mai shekara 55, kamar yadda ka ji a farko, ya yi wa ‘yar shi fyaɗe, zan ce don wannan fyaɗe ne, ya yi wa ‘yar shi ‘yar shekara 15 fyaɗe, kuma da gangan yana cikin hayyacin shi. Ga yadda labarin ya kasance a bakin ‘yar shi lokacin da jami'an tsaro suke tambayar ta ya aka yi abin ya faru. Yarinya ‘yar shekara 15 ce ta fara da cewa, lokacin muna zaman lafiya da ni da mamana da shi, kwatsam sai muka ga ya fara fiddo da sabbin halaye, har ta kai ga yana zagin mamana, yana hantararta. Kawai mamana da ta gaji rana ɗaya sai ta rama. Tana ramawa sai ya ce, wance kin raina ni ma kenan. Kawai sai ya ce, to saboda haka ki tafi gidanku, na sake ki saki uku. Sai mamana ta tattare kayanta ta tafi gida. Ni kuma da na ga mamana ta tafi sai na bi ta gidansu, muka je muka zauna. Bayan kamar wata 3 zuwa 4 sai baban nawa ya zo shi, sai ya ce a ba shi ‘yarsa saboda zai je ya saka ta a makaranta. To a wannan lokacin na gama makarantar UBE, wato JSS kenan, na gama daga JSS 1 zuwa 3, saura a saka ni a secondary school in ci gaba da karatu. Shi ne ya ce mini zai saka ni a secondary school ɗin mu tafi gida. Sai ya zo ya ɗauke ni muka koma gida. Bayan mun koma gida ne sai bai saka ni a makarantan ba, ya bar ni a gida ina dai shan wahala, don saboda dukkan wasu aikace-aikace na cikin gida da ‘ya mace take yi, ni nake yin shi a wannan lokaci. Baya ga haka kuma bana mantawa wani dare sai ga shi nan a ɗakina, sai yake ce mini so in ba shi haɗin kai. Sai na ce masa a'a, ni ban gane ba, ba kai ba ne mahaifina? Sai ya ce a'a, shi ba mahaifina ba ne, wai shi ai shi ne ya riƙe ni na girma a gaban shi, kawai a gaban shi na girma. Sai na ce masa a'a, kai wannan abun ba zai yiwu ba, gaskiya wannan abun babu kyau, malamanmu a islamiyya ma sun faɗa mana babu kyau. Shi ne dai a ranan ya haƙura ya tafi. Bayan kamar sati ɗaya ya sake dawowa, ya ce dai in ƙara ba shi haɗin kai kamar yadda ya faɗa, ni ba ‘yarsa ba ce, shi dai shi ya riƙe ni har na girma. Shi ma na ƙi. Shikenan fa daga nan komai ya sauya. Abu kaɗan duka, abu kaɗan zagi, kullum a cikin gidan duka zagi. Sai ya ringa ce mini ba dai kin ƙi ba? Ha, za ki gani ai, za ki gani a ƙwaryarki. Kullum duka da zagi ga yunwa, da na ga abubuwa sun yi yawa, kamar da zan gudu dai, kawai Allah dai ya sa wannan abun zai faru. Kawai a cikin wannan daren da ranar na yanke shawara zan gudu wajen mamana, ban gudu ba, ina kwance a ɗaki sai ga shi nan shigowan shi ke da wuya kafin in ankara kawai ya yayyage rigana, shikenan sai abin da ya faru ya faru daga wannan lokacin. Ni kuma ban faɗa ma kowa ba, ina tsoron in faɗa ma kowa wannan abun kunyan. Na yi ta kukana na zauna a ɗaki. Bayan kamar wata 3 sai na tafi gida. Ina tafiya gida shi ne mamana take ganin gaba ɗaya yanayina ya canza. Da ta lura gaba ɗaya yanayina ya canza shi ne take ce min me yake damun ki ne? Sai na labarta mata komai amma ban faɗa mata cewa ga abin da ya faru tsakanina da shi baban nawa ba. Sai take cewa kai, ba haka ni nake gani a jikinki ba, gaskiya ya kamata mu je asibiti. Zuwan mu asibiti ke da wuya kuwa ta sa aka yi mini gwaje-gwaje, likita ya rubuta gwaje-gwaje, muka je muka yi gwaje-gwajen nan. Da muka zo aka shaida mata cewa ina da juna biyu. To daga nan ne fa abu ya fara. Sai ta ce mini waye ya yi miki juna biyu? Shi ne kuma na ƙara labarta mata komai, ban ɓoye mata komai ba. Sai mamana cikin fushi ta tafi wajen ‘yan sanda. ‘Yan sanda ta sa aka kira mahaifina. Mahaifina ko da ya zo shi, mahaifina da ya zo shi aka tambaye shi, shin ka yarda ka amince ka yi wannan abun da ‘yarka take faɗa? Sai ya ce ƙwarai kuwa ya yi, amma wai a masa afuwa, sharrin shaiɗan ne. Fa wannan tsohon ko kunya bai ji ba, wai yake cewa shi ya yi, wai amma sharrin shaiɗan ne. Me za ku iya cewa akan wannan labarin? Kuma wannan labarin fa ba ƙagaggen labari ba ne, labari ne da ya faru da gasken gaske. To Allah ya sa mu dace. Amin.